يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
باب الإدغام الكبير. ودونك الإدغام الكبير وقطبه أبو عامر البصري فيه تحفلا. ففي كلمة عنه مناسككم وما سلككم، وباقي الباب ليس معولا. وما كان من مثلين في كلمتيهما فلا بد من إدغام ما كان أولا. كيعلم ما فيه هدى واطبع على قلوبهم والعفو وأمر تمثلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna wa 'yan uwa barka da zuwa darasinmu na 43 a cikin wannan makaranta da muke karatun ƙira'at. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, mun ɗauko ruwayar Khalaf wadda muke duba usul da farsh. Kuma in kun tuna dama mun ɗauki waɗansu babi daga cikin Shaɗibiya da waɗanda suka danganci waƙafin Hamza da kuma babi na imala. To daga baya kuma muka zo muka fara fassara da kuma sharhi a kan Shaɗibiya, wanda darasinmu na ƙarshe mun kammala baitoci guda huɗu da suka rage da babi na Ummul Qur'an. To a yau za mu shiga babin Idgamul Kabir. Gwani Dr. Yahuza kuma zai mana bayanin farshi da usul ila na izin walaƙar wasalla muka yi na ƙarshe ko? Wala tujadilu za mu shiga yau? Mun yi walaƙar wasalna satin da ya wuce. To kamar yadda muka saba, gwana Zainab Tanimu Zailani za ta karanto mana ko da wato baitoci guda biyar kamar da muke yi daga babin Idgamul Kabir, sannan kuma ta karanto mana abin da ya sauƙaƙa daga cikin wannan izo na wala tujadilu. Gwana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصاعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
To gwana, mun gode da wannan karatu da kika yi mana. A yau muna tare da manya-manyan shekinai na waɗanda suke ahalul Qur'an, kuma mu ce musu ahalul qira'at. A hannuna na dama akwai Gwani Sadiku, wanda baya buƙatar gabatarwa ga duk wanda yake ɗan musabaka ko kuma wanda yake ahalin Alƙur'ani a cikin wannan ƙasa tamu. Sannan kusa da Dr. Gwani Yahuza muna da Malam Abu Abdullahi, wanda shi ma baya buƙatar gabatarwa. Duk wanda yake kallon tafsiri na Dr. Pantami, duk wanda yake zuwa masallacin Annur, duk kuma wanda yake sauraron abin da shafi qira'at, ya to sajjala ruwayar Khalaf, wadda ita ce muke bayani akan ta yanzu. An yi taron ƙaddamar da wannan kaset da ya yi, wanda gashi nan yanzu ya yaɗu a ko'ina. Sun da ƙaddamar, na je a matsayin baƙo mai jawabi. Abin alfahari da irin mutanen da suka je, hatta shugaban ƙasa sai da ya samu wakilci, ministoci ne, ɗalibai na ƙira'at da ragowarsu. Nan kuma muna da Gwani Naziru Abubakar, ɗaya daga cikin alƙalan musabaka ta ƙasa, yana tare da mu. To kuma muna da malamai guda biyu da muke tare da su. Akwai Suleiman Isa Aljazari, 'yan musabaka da suke Abuja. Na tabbata ba ɓoyayyen suna ne a gare su ba. To kuma ga Malam Khamis ya zo mana daga Kaduna. Waɗannan shahararrun malamai da kuka gani a gidan rediyon, a gidan talabijin na ARTV ne suka gayyato su domin a yi sauka da ruwayoyi guda 20 daga ƙari'ai guda 10 daga ɗariƙar Shatibiya da Durra. Kuma muna sa ran insha Allahu lokaci ya ba da dama za mu kuma kiransu zama mun zo mun yi sauka a Kubra, wato daga ɗariƙar Tayyiba. To insha Allahu ba za mu ɗauki dogon lokaci a bayani ba, don haka muka ɗauki kawai ƙila baitoci 4 ko 5 na farko, domin muna so su Yi mana karatu daga abin da ya sauƙaƙa daga Alƙur'ani mai girma. To, mai Shaɗibiya ya ce baitinsa na 116: ودونك الإدغام الكبير وقطبه أبو عمرو البصري فيه تحفلا. Ka riƙi idgam kabir daga wanda ya shahara da shi, wato shine Abu Amr al-Basri, wanda ya himmatu wajen tattara shi da kuma bayyana shi. To, abu na farko da kullum malamai suke gaya mana a nan shine an ce Abu Amr, to amma kuma tunda yana da rawuyansu guda biyu, yana da Adduri da Asusi, to amma a ɗariƙar Shaɗibiya a Susi ne kawai yake yin idgamul kabir. To saboda haka malamai sai suke cewa wannan baiti da mai Shaɗibiya ya yi, wato kuma har a babi na gaba babu inda wato ya ambaci Susi ya kaɗaita shi da idgamul kabir. To amma dai abu da aka sani shine Susi shine wanda yake wato ya naƙalto shi, ya kambama shi, kuma gare shi ake danganta idgamul kabir. To wannan shine yasa sai na ga cewa ƙila ko za mu iya canja baitin mu ce wa dunaka lidgamal kabir wa qutbuhu Abu Amr war Susiyu anhu tanaqala. Ma'ana shi ya kawo idgamul kabir, amma kuma Susi ya zamana cewa shi ya naƙalci idgamin daga wajensa. Wadunaka, wannan kalmar wato kalma ce da take da ma'anar fi'ili na umarni da take nufin a riƙe wani abu. Tahaffala tana nufin cikar abu da tumbatsarsa. Ma'ana Abu Amr shine wanda ya himmatu wajen yaɗa idgamul kabir. To idgam a yaren Larabci yana nufin a shigar da wani abu a cikin wani, amma wajen ƙurra'u yana nufin shigar da wani harafi a cikin wani harafi, ta yadda wajen furucin zai zama wato an shigar da shi. To shi wannan idgam yana da rabe-rabe, ya rabu kashi biyu. Akwai shigarwa da ake kiranta ƙarama, akwai kuma shigarwa da ake kiranta babba, ma'ana idgamul sagir da idgamul kabir. Shi ƙaramin shine inda harafi na farko wanda yake ɗaurarre zai shiga cikin harafi na biyu wanda yake da wasali. To wannan shine idgamul sagir. Misali a cikin Suratul Anbiya mun ga kamar ce idh dhahaba, a cikin Ma'ida kamar inda zamu ce wa qad dakhalu. Ko kuma harafin guda biyu su zama sun yi tarayya a jinsin mafita ɗaya, amma sun bambanta a sifa. A irin wannan idgamin ya kasu kashi biyar a cikin Alkur'ani kamar haka. A ta'un da ba'un, wannan shine guda ɗaya. Na biyu ta'un cikin dalun, ko kuma dalun cikin ta'un na biyu kenan. Na uku fa'un cikin zalun, ko zalun cikin fadun, ba'un kuma cikin mimun shine na biyar. Za mu ba da misalansu kamar haka. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة. To kun ga ta'un ta shiga cikin ta'un a wannan a cikin suratin sa aya ta 113. To فآمن طائفة من بني إسرائيل. Wannan Misali ne na ta'un cikin ta'un shi ma. La'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadiya ilayka liaqtulak a cikin Ma'ida. Famakutha ghayra ba'id faqala ahattu. To wannan kashi na farko kenan. Na biyu kuma kamar misalin da za mu bayar, la ikraha fi din qad tabayyana rushd. Mun ga gadalun ya shiga cikin ta'un a nan. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta, gadalun da ta'un. Falamma athqalat da'wa Allah. Sannan kuma qala qad ujibat da'watukuma cikin Yunus. To sai na uku, mun ce za mu ga kamar wannan misali, fa mathalu kamathal kalbin in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath dhalik, sa'un cikin zalun. Walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum, idgham sagir, zalun cikin zadun. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، ba'un a cikin mimun. Sai kuma ko kuma harafai waɗanda suke da kusanci a mafitarsu da siffofinsu, wato mutaqaribain. Misali lamun da ra'un. Can gaba za mu zo mu ga idgamul kabir inda yake cewa wa fil lami ra'un wa hawa fi ra wa udhira idan fataha ba'da al-musakkani manzila. Wannan bayani na idgamul kabir. To amma a nan qur rabbi imma, lamun cikin ra'un, bar rafa'ahu Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. Ko in za idgam sagir kamar Abu Amr ya wa yaghfir lakum. To haka kuma alam nakhluqukum min ma'in mahin. Za mu zo mu ga wannan kafun da kafun idgamul kabir, amma a nan misali na idgam da yake ƙarami, mun ga kafun ya shiga cikin kafun. To abin da muka yi a nan shine nan gaba za mu yi bayani. Mun ɗauko tun daga Fatiha har zuwa Nasi, kowace sura mun ɗauko idgamin da yake cikinta, sannan kuma mu yi bayani dangane da baitocinsa, a wanne fanni wannan idgami ya faɗa. Za ku zo ku ga muna da kashi uku: muna da idgam wanda yake mutamathilain, muna da mutaqaribai, muna da mutajanisain. So mun za mu faɗa mutum gashi. To bayan haka kuma haka muka taso tun daga Bakara, tun daga Fati har zuwa Nasi, muka ɗauki dukkan waɗanda suke mamnu ba za ka yi ba. To su ma duk tun daga farkon Ƙur'ani har ƙarshensa mun tare su, domin da yawa mutane waɗanda ba su san ƙa'idojin ba, sai ka ga inda yake da tanwini ko ta mukhatiba da ragosu suna ƙoƙarin su shigar, ko kuma a'a ga shi nan harufa ne dama da ya ambace su guda 16 misali, da ɗaya yana shiga cikin ɗaya. To amma sai ka ga mutane sun ƙoƙari su shigar da su ba tare sun yi la'akari da ƙa'idojin da ya kafa ba. To saboda muna da baƙi kuma dama shirin galibi mukan yi shi a minti 30. Gwani Yahuza yakan ɗauki kamar minti 10 ya yi bayanin cikin izin da muka shiga a farish, kuma mu kawo baiti daga Shaɗibiya, sannan kuma inda usul ya zo mu yi bayani. Amma idan da mun ba da misalin ƙa'idar sa'ada, to saboda kada mu dinka yawan maimaitawa ba ma yi.
To saboda haka bari in ba wa gwani, da yake kuma gashi muna da malamai guda biyar, aƙalla ko da minti biyu ne kaga zai ɗauki kusan minti 10. Saboda haka mai yiwa ko in babu farshi da yawa sai mu rabin izu. To sai kuma mu fara da gwani Alarama Sadiq, sannan kuma mu saurari ragowar bakinmu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin da ke magana akan kira'o'i, musamman kira'ar Imamu Hamza da bambancin da ke tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da kira'an Hamza, musamman riwayatu Khalaf an Hamza. To barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka. Kuma kamar yadda Dr. Gwani ya yi bayani cewa yau wannan majalisin namu Allah maɗaukin sarki ya albarkace shi da manya-manyan gwanayen Alkur'ani, kuma waɗanda suke sanannu ba ɓoyayyu ba, wanda ta koyaya dai aka san su, sun riga sun yi zuhuri. So insha Allah ba zan yi karatu da yawa ba, kawai zan tsaya ne ƙarshen sura. Mai yawa ina ga sumuni biyu ne na farko na wannan izin wala tujadilu, a nan zan tsaya saboda a ba su dama ku ji daga gare su, kuma mu ma mu ji duka mu amfana baki ɗaya. To kamar yadda muka saba dai, ina bayani ne akan bambancin da ke tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da kuma kira'ar Imamu Hamza. So yau za mu tashi wannan izifi na wala tujadilu alal kitab. Farkon bambanci da Imamu Shatibi ya kawo a wannan waje shine inda Imamu Shatibi yake cewa huna ayatun min rabbihi suhbatun dala, huna ayatun min rabbihi suhbatun dala. A nan Imamu Shatibi yana magana ne akan ayan nan da Allah maɗaukin sarki ya buɗe ta yake cewa wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi qul innamal ayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. To amma yana magana akan ayatun ɗin nan min rabbi, shine ya ce huna. Da ya ce huna yana nufin surar da yake magana a ciki, wadda ita ce wato surar Al'ankabut. To kuma a daidai gurin nan ya ce a nan kalman aya da ta zo ita wannan ayan da na ambata, sai ya ce suhbatun dala, yana nufin da Ibnu Kathir da Shu'ba da Hamza da Kisa'i, ko a ce da Hamza da Kisa'i da Shu'ba da kuma Ibnu Kathir suna karanta ta ba tare da alifun ba, sai su karanta ayatun, kamar yadda shi kanshi Imamu Shatibi lafaza da wannan ɗin ya ce ayatun, huna ayatun, kaga ba sa yi huna ayatun ba. To tunda ya ce huna ayatun, sai a iya fahimtar cewa yana magana ne akan cewa hasbul alif. So sai ya zama kishiyan shi shine shi kuma ithbatul alif, shine zai zama kira'an waɗanda ba su ba. To abin da nake so mu gane a nan shine cewa a Hamza ya karanta ayatun min rabbi, kuma Hafsu baya cikin waɗanda suke karantawa haka tare da shi. To sai ya zama shi Hafsu da sauran waɗanda ba Hafsu ba, waɗanda aka ambata ba, su ne suke karantawa ayatun min rabbi tare da ithbatin alif. In ka ɗauki lafazin ayatun da ayatun duka ma'ana kusan ta a tafsiri zai baka ma'ana ne guda ɗaya, saboda ko dai ya kasance an karanta da kira'an Imamu Hamza ayatun shine mufrad, ko kuma wannan kira'ar sauran, ko kace kira'ar jumhur su kuma sun ce ayatun min rabbi, wanda Imamu Hafsu shi ma yana ciki, shi kuma an karanta da jam'i ne. Don haka sawa'un an ce ayatun min rabbi ko an ce ayatun min rabbi, min nahiyatul ma'ana duk abu ne guda ɗaya, saboda hatta mufrad ɗin ba ana nufin wai shi kaɗai ba kawai, zai yana nufin zai ɗauka ayatun kullu ayatin min rabbihi kenan, sai ya ɗauki ma'ana ɗin ta jam'i, saboda na kira ce wadda ita kuma na kira takan ɗaukan ainihin wato tana ɗaukan umumi, to tana ɗauke da ma'anar jam'i, musamman in ta zo kafin abin da suke kira annafiyu, ko kuma ko da ma akan al-ithbat, kamar yadda suke cewa annakira fi siyaqin nafi ko fi siyaqil ithbati tufidu al-umum. To wannan shine ainihin wato waje na farko. Waje na biyu Shine inda Imamu Shatibi yake cewa wa zatu thalathin sukinat ba nubawwi anna ma khiffihi wal hamzu bil ya'i shamlala. To a nan zaka ga yadda shi ma Imamu Shatibi, masha Allah, ya yi amfani da language kamar yadda muka saba faɗa cewa yaren Imamu Shatibi, yaren Larabcin ya riga ya shiga jikinsa ne, ya zama wato ya bi hajjini ga baki ɗaya, kamar ka ce ainihin wato Gwani Sadiq ne da Gwani Abdallah idan za su yi karatun Alkur'ani, yadda Ƙur'ani ya zama musu ainihin wato ruwan jikinsu, jinin jikinsu ga baki ɗaya. To haka Imam Shatibi bayan Ƙur'ani, haka shi kan shi yaren Larabci. Dan haka duk wanda ya ƙasar Larabci ya zo ya karanta wannan zai ga cewa lallai an yi bajinta sosai. Ya ce wa zatu thalathin sukinat ba nubawwi anna, ma'ana yana so ya ce maka in an ce zatu thalathin, wannan irin ainihin yare ne na masu rubutu domin dabtin ainihin wato kalmomi. In an ce zatu, ana nufin wai zatu thalathi niqatin yake nufi, amma sai kawai ya ce maka wa zatu thalathin, ai wa zatu thalathi niqatin. To so yana nufin cewa kalman baɗin nan lanubawwi annahum, ita wannan bawun ɗin, to za ka mai da ita za ta salasi niqat, sai ta koma me? Sai ta koma sa'un. Ita ce abin da yake so ya gaya ma kenan. Sai idan ta koma sa'un, sannan kuma ya ce za ka yi mata me? Za ka mata ɗauri, sukinat, sannan ta zama tana da ɗauri. Sannan kuma ya nuna maka cewa walhamzu biliya, ita ma alhamzan nan da take lanubawi annahum a ɗin nan, ita ma sai ka canja ta, ita kuma ta koma ya'u. To sai ya ce maka shamlala, su waɗanda suke karantawa da haka su ne shamlala, shine Imamu Hamza da Imamu Alkisa'i. Sai ya zama cewa wanda ba su ba zai su kuma suna karanta da ainihin yadda shi Imamu Shatibi ɗin ya ambata cewa ba, sannan kuma ya faɗa alhamza. Me yasa a nan duk Imamu Shatibi dafa da bil qira'ataini? Saboda ba za ka iya ɗaukan ɗaya ƙira'ar ba ta hanyar did, ta hanyar abin nan. To tunda dai ba za ta yiwu ta ɗauka hanyar diddi ba, to Imamu Shatibi akan yadda ya faɗi abinsa, to dole ne ya gaya mana duka kowanne ƙira'o'i guda biyu. A taƙaice, Imamu Hamza da Imamu Kisa'i suna karantawa lanuthwiyannahum, kalmar lanubawiyannahum za ta koma lanuthwiyannahum, sai ya zama ainihin kalmar ta koma daga thawani. Shine za ku ji ana cewa a Qur'ani da yawa yana cewa mathwa. In an ce thawa bi ma'ana aqama, shine gurin da mutum ya zo ya zauna. In an ce mathwa ana nufin mazauni. To kaga shi daga wannan kalman ya ɗauka. An kuma mun ce mun koma kira'an jumhur lanubawi annahum, shi ma kalman bawwa yubawwi'u, shi ma ya tana nufin menene? A zaunar da kai a masauki. So sai ya zama cewa kusan abin da a bisa dukkan kira'o'in guda biyu, ma'ana ma'anonin za su baka kusan suna da kusanci matuƙa, tsawon cewa an ce an sauke ka ko kuma an ce an baka wajen da za ka sauka ko wajen da za ka zauna. Li Ibrahima makan albaiti Allah tushrik bi shay'a, kuma lanubawwi annahum fid dunya tana nan da yawa, tana ma'anan cewa lanunzilannahum. Kaliman bawwa yubayyu ay nazzala yunazzilu ko yunzilu, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairu almunzili. So wannan shine kusan waje na wato biyu kenan. Waje na uku a dai wannan rubi'i na farko zuwa dai ƙarshen sura zan tsaya, shine inda kuma shi Imam Shatibi ya ce wa iskanu wal faksir kama hajja janadan. To a nan Imamu Shatibi yana magana ne akan qauluhu ta'ala liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u fasawfa ya'lamun. Wannan abin nan ɗin sai, amma kalman da yake magana kalman wali ya tamatta'u, shi yasa sai ya ce maka wa iskanu wal, ma'ana wannan wali ya tama'u ko wal ya tamatta'u ko wal ya tamatta'u. To yana nuna mana cewa Ibnu Amir da Abu Amr da Warsh da Asim Suna karantawa wali yatamatta'u, su yi wa wannan lamun ɗin kasara, wali yatamatta'u, sai ya zama cewa in an ce wali yatamatta'u an yi wa lamun kasara, ya zama lamul menene? Ya zama lamul amr, lamu fi'ilil amr. Kaman ka ce, kaman izhab, sai ka ce liyadhhab wahidun minkum. To wannan lamun ɗin zaka mishi kasara. Kuma a ka'idan su ta Larabci, idan wannan lamul amr ɗin dama ya zama cewa akwai wani harafi na dafi ya riga shi zuwa, so yana da me? Yana da wajahi biyu. Hatta a wajen malaman nahu sun ce ko dai ka bar shi da kasara ɗin tashi ka ce wali yadhhab wahidun minkum, ko kuma ka ɗaure shi ka ce wal yadhhab wahidun minkum. Duk da kuma idan cewa an mishi, an bar shi da kisran shi a asalinsa yanda yake dama shi mabniyun alal kasri ne, ka ce li yadhhab, li yatamatta, li yatamattau, to a nan sai ya zama cewa ya samu kuma wani wajahi guda, wajahi na biyu a Larabci. Ko dai mu bar shi wali yatamatta'u lamul amri ne, ko kuma mu ce wali yatamatta'u tunda an yi mai kisara lamu kai ne, saboda mun san kai wani lokacin takan zuwa hakan nan a cire lamun din sai ya zama a ce kai la ya kuna dula. Wani lokacin kuma tana zuwa da lamun ɗinta li kai la ta asau alama fatakum. Wani lokacin za a cire kai ɗin sai a bar lamun. To sai suka ce wajahi na biyu wali ya tamatta'u, ai wali kai ya tamatta'u. So sai ya zama wannan lamun ɗin ba lamul amri bace, ta koma lamu ta'alil, ta koma lam ne ta sababiyya a ɗaya wajahi na ita taujihin wannan kirawa ɗin kenan. Sannan
Mun ga misalin wannan a cikin suratul Ma'ida, wal yahkum wal yahkum. Kaga nan da ɗauri, nan kuma hamza, kamar dai misalin irin wannan mun yi shi a baya.
Haka ne. To shine dai duk lokacin da aka samu shine kun ga san dama fi'ilin zai zama mansub. Anan kaga a nan waliyatamatta'u, a nan mansubi ne, amma alamar nasbi shine hazfun nun, saboda me? Li'annahu min af'alil khamsa, kamar yadda muka sani a Larabci. Haka can ma waliyahkuma ahlul injili, shi ma gashi nan ya zama ya samu nasaban shi saboda lamu kai ne, ko a ce lamu ta'lil da sauransu. Shine dai qira'a ta biyu shine qira'an Imamu Hamza, wanda da sauran ƙari'an da ba waɗanda aka ambata ba, shine shi kuma yana suna karantawa wal yatamatta'u. To in an karanta shi da wal yatamatta'u wajihi ɗaya ne, shine cewa allamu lamul amr, cewa umarni ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Ga gwani zai karanta mana abin da isa sauƙaƙa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, da farko muna murna, muna farin ciki, kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar halarta wannan majalisi mai albarka. Kuma haƙiƙa mu ma mun ƙaru, domin ita hikima dalatul mumin aina ma wajadaha akhadhaha. Duk sanda ka haɗu da ɗan uwanka a cikin wani al'amari, to za ku ƙara da juna. Alhamdulillah, Allah ya saka ma Dakta da alkhairi, shi da abokin aikinsa Dakta Gwani. Abin da ya faɗa, wato abin da ya kamata mutum a ƙara kiyayewa shine, wato kiyayewa shine haddace abiyat. Duk yadda kake so ka riƙe riwaya, to idan baka haddace abiyatu ɗinta ba, abin zai ma wahala, saboda abun ne da yawa. Ana maganar Imam Susi ba idgham ne kawai yake da shi ba, akwai ibdal, akwai abin da ya shafi hudud, akwai abin da ya shafi taqlil, musamman taqlilin nan na abin da ya shafi wato fa'ala, fu'la, fi'la nan shi ma yana wahal da mutane da yawa, dan an sha bugumin waya kalmomin da suke da kama da wato a wannan wazinin, amma kuma ba sa cikin abin da shi Abu Amr yake ma'imala, kamar irin su maula, irin su ma'wa, irin su mathna da ire-iren su dai. To da yawa suna rikitar da su ma masu bin wato ƙira'ar duri, abin ƙira'ar ita Abu Amr, ko mu ce Susi gaba, mu ce Abu Amr gaba ɗaya, amma cokan dai da ke Susi ake magana. To da yawa suna daga cikin abun da suke rikitarwa, wanda har su ma an akwai Sheikh Al-Abyari a cikin littafinsa Manzumatu Tawali Al-Badriya fi dabt kulli ayatin asira min tariq Ash-Shatibiyya, yayi waƙe su gabaki ɗaya duka waɗannan inda shi wato Susi, ko mu ce Abu Amr, wato yake ma taqlil.
Wato irin su ga sunan da irin su duniya, sima, diza da sauransu, duk ya waƙe su. Ala kulli halin dai abin na buƙatar hadda sosai da kuma bibiya ko da yaushe, kamar yadda shi gwani ya ce yawan yi har ya sama in ya zo gurin baya rikicewa. To wannan dai shine ɗan taliqin da nake son ƙara game da ita wannan riwaya ta Imam Susi. Allah subhanahu wa yake ba lokaci isasshe bari a yi bayani akan shi, a ƙara akan idgham. Amma ka cokan idgham kansa, abin da zaka yake sa idgham wato su abubuwa ne guda uku: at-tamathul wat taqarub wat tajanus. Idan ba ɗayan wannan to idgham ba zai yi ba. Duk farkon Qur'ani tun daga alhamdu da kaga harafi da harafi, to zaka diba kaga ya suke, suna da taqarub ko yanzu misali mun ce alhamdu, to har abada ba za a ce ahamdu ba, ba za a shigar da lamun cikin ha'un ba, saboda ba su da taqarub, ba su da tamathul, ba su da tajanus gabaki ɗaya, domin lamun yana daga halshe, shi kuma ha'un yana da makogaro, ba gaba ɗaya suke ba. To duk waɗannan dai suna cikin ƙa'idodin da ake iya sanin yadda ake idghamin harafi a cikin harafi, wallahu a'lam. Ba lokaci an ce a karanta ko da aya uku ne haka.
A ya wuce uku a wurin ka ai.
Na za a karanta ko da aya uku.
A ƙara dai.
To shi kenan, to bari mu karanta inda aka darasin da inda aka karanta shi ana ganin kira Imam Hamza kuma cewa Khalaf, sai mu karanta wala tujadilu ahlul kitab insha Allah, ko da dai aya biyu haka uku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. صدق الله العظيم.
Sai Malam Abba Abdullahi.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ake ganin mu ko muna cikin masu hidiman Qur'ani, to Allah ya sa a wurin Allah ma haka ne, kuma Allah ya sa hidiman da muke yi ya zama ba iyakan shi duniya ba ne, amfanin shi ya zama ya zarce da mu har zuwa lahira. A gaskiya ne farin ciki da na gamu da makaranta ga su a wannan wuri. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقيه منشورا. اقرأ كتابك كفي بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Mun gode a ƙwarai da gaske. To yanzu kuma alhamdulillah gashi duk dai kuna ji da ruwayar Khalaf. Wannan ya nuna muku cewa gwanayen ƙira'at ne. To yanzu zan kira gwani Naziru Abubakar ya karanta mana mata yassara daga cikin Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Masha Allah. Ya kun ji wata ruwaya haka, wannan ya karanta da ruwayar Ruwais, ɗaya daga cikin rawi na farko na Yaƙub, kuma ya karanta ne daga Riƙa Ɗaiba wanda ake yin ha'u sabt. Sai kuma gwani Suleiman Isa Aljazari, musamman ɗalibai na musabaka a Abuja da ma ƙasa gaba ɗaya. Na tabbata ba sai an gabatar da shi ba, kuma mun dai gabatar da shi da gwani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني. كلا بل لا يكرمون اليتيم ولا يحضون على طعام المسكين ويأكلون التراث أكلا لما ويحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Masha Allah. Baƙonmu dai Khamis daga Kaduna, shi kuma zai karanta mana abin da ya sawwaƙa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Na tabbata yayin da su Gani Sadiq suka yadda a zo a yi ƙira'o'i daga kuma ɗayiba, mutane za su daɗa ganin bambance-bambance, kamar yadda muka gani Ruwais ya kaɗaita da yin sakta ɗin shi da yin damma a wurare matuƙar, kamar nan ya karanta mana alaihimil, shi duk inda ya ta biyo ha'un ɗin to damma zai mata Yaƙub. Kuma shi Ruwais ma ya ware wurare guda 15 a Alƙur'ani, waɗanda akwai uku a cikin Araf, akwai biyu a cikin Tauba, akwai ɗaya a Yunus, akwai ɗaya a cikin Hijir, akwai a cikin Taha guda ɗaya. Haka dai ya ware su, ba su zo da Ya'un ɗin ba, amma kuma ya musu damma. To bari mu ƙarƙare, bari in karanta ko da aya uku ko huɗu da Khalaf ɗin, amma kuma daga Ɗayyiba, don ƙila ku samu tarsashin irin bambancin. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وهيك بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننسيكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأويكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزءا، اتخذتم آيات الله هزءا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هيميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. To wannan shi ya kamu a ƙarshen wannan darasi namu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا يقول الدهر.